Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo na kwance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin haɗuwa a wannan sabon darasi namu mai albarka, darasin mu koyi ibada a aikace. A darussan da suka gabata mun yi alwala a aikace, mun yi sallah, sallar asuba a aikace. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu yi sallar azahar a aikace. Dama tsarin shine za mu ɗauki sallolin nan guda biyar da Allah ya wajabta mana, mu yi su a aikace yadda suke, ta yadda mutum ko yau ya musulunta ba za ka sha wahalar yi masa bayani ba, ko da kunna masa kai zai gani yadda ake ruku'i da yadda ake sujjada. Lalle wannan ba ƙaramin alheri ba ne wanda ya zama wajibi mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin waɗanda za su yi, sannan su ma waɗanda suka ba mu gudunmuwar a yi ɗin, ma'abota wannan makaranta ta mai albarka ta Abu Yasir Institute, ya zama wajibi mu musu godiya da addu'a ta fatan alheri, Allah ya saka musu da alheri. Saboda haka yanzu za mu yi sallah, bayanin sallah tare da kuma yin ta a aikace. Sallar azahar ita ce sallah ta biyu a jeri a sallolin yini. Sallar asuba ita ce ta farko, wannan mun riga da mun yi ta a aikace da bayaninta da komai nata daidai gwargwado. Sallah ta biyu ita ce azahar. Sallar azahar wajibi ce kamar yadda sauran sallolin guda biyar su ma wajibai ne. In dai mutum lafiyarsa ƙalau kuma musulmi ne shi kuma baligi ne, to babu yadda za a ce mutum ba zai yi sallah ba. Allahumma sai dai in ko baya cikin hayyacinsa ko mahaukaci ne shi, to wannan an ɗauke musu wannan alƙalami ɗin. Amma in dai mutum lafiyarsa ƙalau, to ko ba shi da lafiya akwai yanayin da aka sauƙaƙa masa cewa ya yi ko a zaune ko a kwance. Amma dai haka kawai mutum ya ce ba zai ba, wannan mutum zai fita daga musulunci. Don haka sallar azahar wajibi ce, farilla ce kamar yadda sauran salloli biyar ɗin ma suke wajibai. To kamar yadda muka faɗa a sallar asuba, abu na farko idan mutum ya zo yin sallah shine na farko wajibi ne, sharaɗi ne ya zama mutum ya yi alwala. Alwala sharaɗi ce a sallah. Duk kyawun sallar mutum da yadda ka zo ka rera karatu, ka yi tasbihi, a ruku'i da sujada, ka zo ka tsaya kyam, ka yi duk abin da ake a sallah, sai ya zama kuma ba alwala, to wannan sallar bata karɓu ba. Saboda haka sharaɗi ne yin alwala, sai mutum ya yi alwala sannan zai zo ya yi sallah. Shi kuma alwala mutum ba zai yi alwala ba kuma sai yana da tsarki. Tsarkin nan idan fitsari mutum ya sai ya je ya yi tsarki, idan bayan gida ma ya yi, idan mace ce ta yi gama jinin al'ada sai ta yi wanka, idan mutum janaba ce ta same shi ma sai ya yi wanka, idan mace haihuwa ta sai ta yi wankan jinin biki, duka sai mutum ya yi abin da ake kira tsarki sannan zai zo ya yi alwala. Da mutum zai zo ya alwala alhali yana da janaba ko kuma ya yi fitsari bai tsarki ba, to shi ma alwalar ba ce ba. To idan alwala ba ce ba kuma sallah ma ba ce ba. Kenan tsarki shine farko, sannan sai alwala, sannan kuma sai a zo ga sallah ɗin. To abu na farko idan mutum zai yi sallah shine alwala. Sai ka yi alwala tukunna, wadda kuma alwalan nan mun riga da mun gabatar da ita a aikace. Abu na biyu shine niyya. Lokacin da ka zo za ka yi sallah, ka yi alwala ka taho za ka yi sallah, to sai ka ƙudurta niyya. Niyya ɗin nan a zuci ake yin ta, kamar yadda muka faɗa a sallar asuba. Ba sai ka furta da baki ba. Wasu suna faɗa da baki, amma mai Izziya yake cewa an-niyyatu mahalluha alqalb. Ita niyya mahallinta shine zuci. Za ka ƙudurta cewa yanzu sallah kaza zan yi, sallar asuba zan yi, ko ta nafila zan yi, ko kuma kaza za ka yi. In ma baka ƙudurta niyya ba, to zai zama wannan sallar ba ta da mahalli kenan a wajen Allah. Ba ko misali kai ne ka taho kawai kana cikin tafiya, sai ka zo ka kama wani abu mai kama da motsa jiki wanda ya dace da yadda ake sallah, kai tsayuwa, kai ruku'i, kai sujada, kai komai ka ɗago, amma kai a zuciyarka ba sallah kake ba, to Allah ba zai karɓi wannan a matsayin sallah ba. Allah ba zai ce to tunda dai wannan abin da kai daidai yake da sallah ba, yanzu kana da ladan sallah, yanzu an zo yin azhar to ba sai ka yi ba. A'a, Allah ba zai wannan ba. Dole sai ka kudurta niyya. Niyya ɗin nan kuma ka yi ta domin Allah. Sai ka kudurta cewa sallar azhar zan yi kuma domin Allah, ba wai domin a ganka ko a yaba maka ko a san ka iya sallah ko wani abu makamancin haka ba.
To da haka sharaɗi ita alwala sharaɗi ce, ita ma niyya sharaɗi ce. In an ce sharaɗi shine abin da in babu shi babu abu. Kamar na'ura, kamar fanka, sharaɗinta shine ta yi sai da wutar NEPA. To idan ba wuta ba za ta yi ba. To da haka kenan wutar NEPA, samuwar wutar NEPA a jikin fanka sharaɗi ne. To haka ita ma sallah ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da alwala. Shi ta kuma alwala ba za ta yi ba sai da tsarki. Don haka sannan kuma sai da niyya. Niyya sharaɗi ce ba ma a alwala ba, a sallah ba. Kowanne aiki na ibada da mutum zai yi sadaka amma ba da niyya ba, kai ne ka ɗauko kuɗi kawai sai ka miƙa haka, kai ba niyyar ka ba da sadaka ba, sai wani ya carbi ya karɓa ya tafi. To ka kai ba niyyar sadaka kai ba, to ba za ka samu ladan ba, tunda ba niyyar sadaka kai ba. Amma a zuciyarka ga cewa abu ne mai kyau in yi sadaka, sai ka ɗauko kuɗi sai ka kira wani sai ka bashi, to wannan shine za ka samu lada. Don haka niyya sharaɗi ce a kowane aiki, ba ma a iya alwala ba. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine tsayuwa. Bayan ka ƙudurta niyya, to kuma sai ka zo ka tsaya. Ba kuma ka yi niyyar sallah kuma sai ka zo ka kwanta ka ce sallah za ka yi a kwance ba, bayan kuma lafiyar ka ƙalau, ko ka zo ka samu guri ka zauna. Wannan tsayuwar dole ne, ita ma farilla ce daga cikin farillan alwala. Su waɗannan niyya da alwala sharaɗi ne, to ita kuma wannan farilla ce, dole ne sai ka yi ta. Amma idan mutum ba shi da lafiya, to wannan ya halatta ya sallarsa a zaune a gwargwadon yadda lalurarsa ta hukunta. Idan misali mutum rauni ne da shi ta yadda jikinsa ba ya iya ɗaukarsa, kaga mutum ba zai iya tsayawa ba, za a ce a'a dole sai ka yi a tsaye ba, a'a, shi wannan tsayuwa ta sauka a kansa, sai a duba a ga zai iya a zaune. To idan zai iya a zaune sai a ce a zaune, in a zaunen ma ba zai iya ba sai a ce to yi a kwance. Idan a kwancen ma ba zai iya ba, to sai ya yi da ima'i, ma'ana ima'i ta hanyar nuni. Da haka Allah bai takura wa mutum ya kallafa masa abin da ba zai iya ba. To saboda haka tsayuwa ma'al qudra, abin da mai ahalar yake cewa kenan, al-qiyamu ma'al qudra, tsayuwa idan da iko. In ba iko to sai mutum ya a gwargwadon yadda ya sauka gare shi. Wannan tsayuwa din wajibi ce daga cikin wajiban sallah, dole ne mutum ya yi a tsaye, ba ka da zaɓi. Kar ka ga wani yana sallah a zaune yana da lalura ka ce ni ma yau kawai bari in gwada yin sallah a zaune. A'a, kai wajibi ne a hakkinka. Shi ma da kaga yana yi a zaune wataƙila lalura ce da shi ko tsufa ne, ba zai iya a tsaye ba. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine fuskantar alƙibla. Bayan ka zo kayo alwala, kayo niyyar sallah, ka zo ka tsaya, to ba kuma za ka kalli inda ka ga dama ba ne, alƙibla za ka fuskanta. Alƙibla, fuskantar alƙibla sharɗi ne daga cikin sharuɗan sallah. Dole ne sai ka fuskanci alƙibla. Kana sane haka kawai sai ka zo ga alƙibla nan sai ka juya mata baya, to ko kai sallah ba ta karɓu ba. Don haka dole ne mutum ya fuskanci alƙibla. Alƙibla ɗin nan kuma shine inda ɗakin Allah yake na Ka'aba. Idan a gabas kake da shi, to sai ka kallo yamma kenan. Idan kuma a yamma kake da shi, sai ka kalli gabas. Idan a kudu kake da shi, sai ka kalli arewa. Duk dai inda yake, to nan za ka kalla. Sai dai in mutum ya tsinci kansa a yanayin da bai san a inda alƙibla take ba. Misali, mutum ya yi tafiya a sahara, ba bishiya gabas ba yamma, ba abin da kake gani da zai nuna ma cewa nan ne alƙibla, to wannan sai mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa a tunaninsa da kyakkyawan zatonsa nan shine alƙibla, ta hanyar ko ya kalli inuwarsa ko wani abu makamancin haka. To wannan shine abin da aka wajabta masa. Don haka sharaɗi ne mutum in zai yi sallah ya fuskanci alƙibla, ba wai kowa ya kalli inda yake so ba. Sharaɗi ne lokacin da za ka fuskanci alƙibla ɗin nan, fuskar ka za ka fuskantar da ita alƙibla da jikinka gaba ɗaya da kuma ƙafafuwanka guda biyu. Wani lokacin mutum zai yi sallah sai ya baza ƙafafuwansa sai suke kallon gefen nan, kusurwa ta hagu tana kallon kusurwan nan, ta dama tana kallon kusurwan nan. A so ake su ma ƙafafuwan ka miƙar da su su kalli gabas daidai yadda gangan jikinka yake kallon alƙibla. Idan gaba jiki ya kalli alƙibla, to su ita kuma zuciya so ake ta kalli Ubangiji, ma'ana sai ka halarto da girman Ubangiji a gabanka. Wannan shi zai sa ba za ka ke waswasi, kana zancen zuci, kana wasu abubuwan ba waɗanda za su tauye ma ladan wannan sallah ɗin. Da haka lokacin da ka fuskanci alƙibla da gangan jiki, to ita kuma zuciya sai ka fuskantar da ita alƙibla. Wannan shine abin da ake so dangane da fuskantar alƙibla. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine sanya sutura ga liman da wanda yake sallah shi kaɗai. Abin da ake nufi da sutura shine lokacin da mutum ya zo sallah, ana so ya sa wani abu a gabansa wanda zai hana masu wucewa ta gabansa su wuce.
Idan kana sallah mutane suna wucewa, to sai ka ɗan sa wani abu wanda zai nuna wa mutane cewa sallah kake, ba za su zo su wuce ta gaban ka ba. Ko da dai sun wuce, to sai dai ta bayan wannan abu. In suka wuce ta bayan wannan abun, ba su tsallaka ma sallah ba. Manzo Allah ya umarni da shi. Sheikh Albani a littafin sa na Sifatu Sala ya nuna cewa sanya wannan sutura din ma wajibi ne. Dan haka ya faɗa a babu cewa wujubu sutura, an ban manta ba, ma'ana wajibcin sanya ta. Da haka Sheikh Albani ya tafi cewa wannan wajibi ne mutum ya saka sutura a gabansa, ga liman da kuma wanda yake sallah shi kaɗai. Idan mutum liman ne kuma a gabansa akwai mutane suna wucewa, to shine zai saka. Amma idan aka yi sa'a a masallaci ne, to dama gabansa akwai gini kenan. Kuma sutura ɗin nan tsakaninka da ita ana so ya zama kamar zira'i 3, zira'i 3. Kar ka ɗauki sutura ka yi ta can gaba, ko kuma kar ka kawo ta dab da inda kake. A'a, zira'i 3, yadda ko da sujada za ka yi ba za ka wuce inda take ba. To sanya sutura shi mustahabbi ne kamar yadda malaman fiqh suke kawo, amma Malam Albani mai Sifatu Salatu Nabi ya tafi akan cewa wajibi ne. Ala ayi hal dai, kar mutum ya sallarsa haka. Ya halatta idan babu sutura za ka yi sallah, to sai ka zo ka samu wani yana zaune a masallaci, sai ka yi sutura da shi, ma'ana ka zauna a bayansa, shi yana zaune, dan dai kar wani ya gifta. Ko ka samu fila, duk wani ya tabbata. Ko ka samu fila a mudi na masallaci kenan, irin wannan gine-ginen da suke dogaye a cikin masallaci, sai ka mai da wani sutura. Don haka dai duk wani abu da zai iya tsayawa a ya kare ma sallah, ya halatta kai sutura da shi, in dai wannan abu mai tsarki ne. Ana so ya zama mai tsarki, ba wai ka sa kowane abu. Mutum ba zai ɗauko ya ɗebo kashi, ya tattaro kashi, ya zo ya sutura da su ba. A'a, sai abu mai tsarki. Sannan kuma ba a so mutum ya sanya sutura wadda take yawo. Misali, kai ne ka ɗauko ledoji sai ka tara a gaban ka matsayin sutura, kana fara sallah sai iska ta ɗebe su. To ba a san abu mai yawo, ba kuma a so mai ɗaukan hankali. Misali, sai ka zo ka ɗauki kwamfuta ka kunna fim, ko ka sa waya a gaban ka a matsayin sutura, kana cikin yi sai aka kira, kaga za ta shiga ma, za ta taɓa ma nutsuwa a sallah. Ko kwamfuta za ka riƙa kallonta da abubuwan da yake faruwa. To ba a so mutum ya sanya sutura mai ɗaukar hankali. An fi so ya sanya sabitin ghairi mushawwish, ya sa abu tabbatacce wanda kuma ba mai ɗaukar hankali ba, ba mai kawo abin nan ba, mai kawo rikin rudani a cikin sallah ba. Kuma ita suturan nan ana so ta zama kamar ɗani ɗaya ko da rabi haka zuwa ɗani 2 ko sama da haka. Ko da ta yi girman mutum ba laifi, a ƙasa dai kar ta ƙasa da ɗani 1 ko ɗani 1 da rabi, ma'ana kamu 1 da rabi haka, ko zira'i 1 ko wani abu makamancin haka. Kar dai mutum ya sa ɗan abu ɗan ƙanƙani kamar wanda bai fi tsawon yatsa ba ko wani abu makamancin haka. Amma in a girma ne ba ta da iyaka, in girma ne ko jirgin sama mutum ya sa a gabansa, wannan ba za a ce ta yi yawa ba. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine iƙama. Lokacin da ka zo za ka yi sallah, sunna ne ka yi iƙama. Ita iƙama hukuncinta a mazhabar ta Malikiya sunna ce. Za ka yi iƙama kafin ka fara sallah. Lafazin iƙama ɗin nan shine Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine lafazin iƙama. Kafin ka fara sallah za ka tada iƙama tukuna. Wannan kuma matsayinta sunna ne. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine kabbarar harama. Kabbarar harama ita ce kabbarar da ake buɗe sallah da ita. Shine mutum ya ce Allahu akbar. Lokacin da mutum zai fara sallah, kabbarar harama ta fi kowace kabbara ƙarfi a sallah. Idan mutum zai ruku'i ma zai ce Allahu akbar, idan zai sujada ma zai ce Allahu akbar, in zai ɗago ma zai ce Allahu akbar. To duka waɗannan kabarbarin da mutum zai yi a sallah, wacce ta fi kowace ƙarfi ita ce kabbarar harama, ita ce ma'ana ta farko kenan. Wannan wajibi ne duk mutum in mantawa kai, in baka duk yanda mutum ya sallah ba tare da ya yi ta ba, to ba shi da sallah. Ba a mantawa ba a yi ta ba, ita wannan wajibi ce. Sauran ne idan kai manta ba ka yi su ba, za ka iya gyara sallarka, sallarka ta tafi ba tare da ka yi su ba. Amma kabbarar harama in ka manta ba kai ba, kawai ka zo ka fara ka tada iƙama, kawai ka ɗora karatun Fatiha, to in daga baya ka tuna, to sallah ta rushe, sai ka dawo farko. Da haka abu na gaba da bayan ta da iƙama shine kabbarar harama. Lokacin da za ka yi kabbarar harama, za ka yi tare da ɗaga hannaye.
Zuwa saitin kunnuwa haka kenan, sai ka ce Allahu akbar, ko kuma zuwa saitin kafaɗu haka, Allahu akbar, ko kuma tsakaninsu, saitin kunnuwa ko saitin kafaɗu. Mutum ba za ka zo ka yi haka ba, Allahu akbar, irin yadda wasu suke yi. A abin da ya tabbata a littafi a siffar sallah ta annabi na sifatu salatin nabi shine za ka yi tare da ɗaga hannu, ko bayan ka ɗaga hannu ko kafin ka ɗaga hannu. Shi kuma ɗaga hannu ana kawo shi ne saitin kunne ko saitin kafaɗa. Amma mutum ba zai ɗaga hannu zuwa saitin kansa haka ɗin yayi kaman zai tare wani abu daga sama ba, ko kuma ba zai kalli wani gurin bai haka Allahu akbar, ko kuma ya haka Allahu akbar. A'a, shi addini yadda aka tsara ma haka kake, ba yanda kai kaga yayi daidai da yadda kake so ba. Saboda haka za ka yi tare da kabbara harama, kana ɗaga hannu kana kabbara harama, misali Allahu akbar, kaga an yi tare. Kuma ya halatta kai fara yin kabbara haramar kafin ka ɗaga hannun, misali ka ce Allahu akbar sai kuma kai haka. Kuma ya halatta ka fara ɗaga hannun sannan kai kabbara harama, shine kai haka sai ka ce Allahu akbar, ya halatta. Waɗannan surorin guda uku duka wanda ya yi mutum ya halatta, sun tabbata a siffar sallar annabi na sifar salatin nabi. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah bayan mutum ya yi kabbara harama ya ɗaga hannu, to shine kallon inda mutum zai yi sujjada. Kallon inda mutum zai yi sujjada bayan ka shiga sallah, kana yin kabbara harama, to yanzu an kaddara cewa ka shiga sallah kenan. Bai halatta ka yi magana ba, bai halatta ka yi wasa ba, bai halatta ka yi ci abinci ba, bai halatta ka yi komai ba. Yanzu sunanka mai sallah. To idan ka ma so ake zama a inda za ka ɗora goshinka na sujjada, a nan idan ka yake. Kallon ka zai taƙaita ne a nan. Ba za ka rinka waiwayawa ka kalli nan, ka kalli nan, ko ka ɗaga kanka sama, ko kuma ka sunkuyar da kanka ƙasa haka, ko ka rinka waiwaye baya ba. A'a, shi ma nan akwai inda aka ce maka riƙa kallo. Da haka inda idon ka yake kallo lokacin da kake sujjada, a inda za ka yi sa goshinka, to nan ake so idonka ya riƙa kallo. Kar mutum ya ɗaga kansa sama ko ya kalli ƙasa. Inda zai sujjada ake so ya kafa idonsa a gurin. Wannan zai fi sa nutsuwa, ko wani abu yana wuce wani kusa da kai ta gefen ka ba zai ɗauki hankalinka ba. To shi kallon wurin sujjada, mutum ya sa idonsa a inda zai ɗora goshinsa, wannan sunna ne. Inda mutum zai zama idonsa ba a nan yake kallo ba, za a ce sallarsa ta ɓaci ba, sai dai ya rasa ladan wannan sunna ɗin. Lokacin da kake sallah sai misali aka yi rashin sa'a idonka ya ɗan ɗaga ka kalli wani gurin, to matuƙar dai ba juyawa alƙibla baya kai ba, to wannan sallar ka tana nan, sai dai ka rasa wani lada ne. Haka nan shi ma ɗaga hannu saitin kunne ko saitin kafaɗa da muka faɗa, shi ma matsayinsa sunna ne. Da mutum zai zo ya yi kabbara harama ya fara sallah ba tare da ya ɗaga hannu ba, shi ma sallarsa ta yi, domin wannan matsayinsa sunna ne. Ita sunna ba ta rusa wa mutum sallah, amma farilla ce idan mutum ya batta, in wacce ba ta karɓar sujjada rafkanuwa ce kamar kabbara harama, to wannan mutum sai sallarsa ta ɓaci. Wanda kuma suke karɓar sujjadar rafkanuwa, mutum sai ya sujjadar rafkanuwa ya gyara su. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine ɗora hannun dama akan na hagu, a ɗora akan ƙirji. Bayan mutum ya fara sallah, ya yi kabbara harama, ya sa idonsa a inda zai yi sujjada, to abin da zai yi na gaba shine sai ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan ƙirjinsa. Wannan shi ma sunna ne, ba wajibi ba. Idan ka zo ka samu wani ya saki hannunsa yana sallah haka kamar mutum yana tsaye, shi ma wannan sallarsa ta yi, ba wajibi ba ne, sunna ne matsayinsa. Akwai hadisai da suka nuna sunnancin wannan, cewa sunna ne. Kuma lokacin da zaka ɗora hannu akan ƙirji, na dama ake ɗorawa akan na hagu, shi kuma na hagu akan ƙirji, kamar yadda ne haka kenan. Ba wai na hagu akan na dama ba, a'a, na dama akan na hagu akan ƙirji. Kuma ya halatta ka ɗora haka akan tafukanka haka, ya halatta ka ɗora a nan zira'inka, kuma ya halatta ka riƙe, ko riƙewa kai yayi, nan ma an riƙewa kan yayi, shine wabu ki ayi qabdu kenan. Qabdu shine riƙewa, wabu kuma ɗorawa, sanyawa. Ko kai haka ko ka riƙe, duka wanda kai ya halatta. Abin da ake so shine ya zama kayan ɗaya daga cikin su. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine addu'ar buɗe sallah. Bayan ka yi duka wannan, to kafin ka fara karatun Fatiha sai kai addu'ar buɗe sallah. Addu'ar buɗe sallah ita ma sunna ce, ba wajibi ba ce. Inda mutum zai zo bayan ya yi kabbara harama kawai ya kama sallah, sai ya kama karatun Fatiha, sallarsa ta yi. Amma an so ya yi addu'ar buɗe sallah. Wannan ita ma ta tabbata a hadisai daban-daban, kuma tana da sigogi kala-kala. Amma mafi sauƙi da shahara shine subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Wannan ita ce addu'ar buɗe sallah, kuma ana yin ta ne a asirce.
Ba wai a fili za ka yi ta ba, ko da ku sallar wadda ake bayyana karatu ce, a asirce za ka yi ta, ma'ana ba wanda zai ji sai kai kaɗai. Abu na gaba, bayan mutum ya yi addu'ar buɗe sallah, ya buɗe sallarsa, kafin ya je ga karatu, fara karatun Fatiha ko karatun sura, to abin da yake zai yi shine isti'aza, shine faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, sai kuma bismillah. Kafin ka fara karatun Fatiha za ka yi isti'aza, sannan kuma za ka yi bismillah. Ita bismillah wasu malaman sun ɗauke ta a matsayin ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha. Shi yasa idan ka duba Ƙur'aninmu na Hafsu, za ka ga bayan an yi bismillah sai aka sa lamba ta 1 a gabanta. Bayan ka addu'ar buɗe sallah, to kafin ka fara karatun Fatiha an so ka yi isti'aza, sannan ka yi bismillah. Isti'aza shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sannan ka yi bismillah. Domin ita bismillah ɗaya ce daga cikin ayoyin Fatiha a wajen wasu malaman makaranta ɗin. Shi yasa a Ƙur'anin na Hafsu za ka ga bayan an yi bismillah sai aka yi lamba 1, ma'ana aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin lamba ta 2. To don haka za ka fara yin bismillah. Wannan yin isti'aza da yin bismillah sunna ne. Idan baka yi su ba, babu, ba za a ce sallar ka ta ɓaci ba, amma dai an so ka yi saboda ka samu ladan karanta su da kuma ladan dacewa da sunnarsu. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine karatun Fatiha. Duk bayan mutum ya yi waɗannan abubuwan da muka faɗa, to abin da yake gaba shine sai karatun Fatiha. Shi karatun Fatiha rukuni ne daga cikin rukunan sallah, wajibi ne sai da shi. Manzo Allah ya faɗa mana a wani hadisi cewa la salata liman lam yaqra fiha bi ummil kitab ko bi ummil qur'an. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha a cikin wannan sallar tasa ba. Da haka karanta Fatiha wajibi ne, dole ne mutum sai ya yi shi. Da mutum zai zo yana sallah sai ya manta bai karanta Fatiha ba, sai daga baya ya tuna a raka'a ta biyu ya fara karatu, sai ji a ya ya tuna bai yi wannan karatun Fatiha din ba. To wannan sallar wacce raka'a ta farkon ta lalace, sai ka kaddara wannan raka'a ta biyun da kake ciki ita ce raka'a ta farko, wacce saboda baka karanta Fatiha ba to ta tashi daga aiki, ba za ka yi amfani da ita ba, ka soke ta. Wannan da kake ciki wadda kake Fatiha to ita ce a raka'a ta farko. Wannan shine hukuncin wanda ya manta rukuni daga cikin rukunai. In ka kewaye wurinsa to sai ka soke raka'ar da kai babu wannan rukunin, sai ka mai da wannan da kake ciki ta zama ita ce a madadin wancan ɗin da baka yi ba. To saboda haka karatun Fatiha rukuni ne da rukunan sallah, dole ne sai an yi shi. Sai dai tunda sallar azhar muke magana yanzu da la'asar, domin la'asar da azhar duk abu ɗaya ne, duk raka'a huɗu ce kuma kowanne karatu a asirce ne. To karatun su ana yin sa ne a asirce, da isti'aza da bismillah da du'aul istiftahi, addu'ar buɗe sallah, da karatun Fatiha da karatun sura duka a asirce ake yi. Amma an mun ce a asirce ba muna nufin a zuci ba. Wasu sun fahimci an ce abu a asirce mutum ya a zuci, a'a, asirce yana nufin kai a hankali ta yadda wani ba zai ji ba, kai kaɗai za ka riƙa ji. A kula da wannan. Idan mutum ya yi bakinsa, harshensa baya motsawa, bakinsa baya motsawa, wannan bai yi karatu ba. A zuci kawai ka yi shiru, ka yi gyamu, amma a wajen karatu kake. To kai ne a wajen kake karatu, amma a wajen Allah ba karatu kake ba, zancen zuci ne kake yi wannan. Shi kuma zancen zuci ba a ɗaukarsa a matsayin karatu sai ka furta. Sai dai kawai ba za ka furta yadda wani zai ji ba, kai ne za ka jiyar da kanka. Ko da hayaniya a gefenka ta sa ba ka ji, to wannan dai ya zama harshenka yana motsi, leɓenka suna magana, suna motsi, alamar kana magana. Wannan shine abin da ake nufi da asirce, ba mutum ya riƙa yi a zuci shi kaɗai ba. To bayan karatun Fatiha, wanda karatun Fatiha ɗin nan shine alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wannan shine karatun Fatiha. To bayan mutum ya gama karatun Fatiha, abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine faɗin amin. Shi karatun Fatiha mun faɗa cewa rukuni ne, wajibi ne, dole sai da shi. Amma faɗin amin shi kuma wannan sunna ne, ba wajibi ba ne. Idan mutum ya yi bai ce amin ba, sallarsa tana nan, kawai dai ya rasa ladan faɗin amin ɗin, amma sallarsa tana nan. Manzo Allah ya ce idan liman ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin, ku ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda faɗin amin ɗinsa ya dace da na mala'iku, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wannan ya nuna cewa kenan faɗin amin yana da falala.
Da haka faɗin amin, mutum zai ce amin, in a asirce ne ya faɗa a asirce, in a sallar bayyane ne ya faɗa a bayyane. Liman zai faɗa, mamu ma za su faɗa. Abu na gaba shine karatun sura. Bayan mutum ya gama karatun Fatiha ya ce amin, to abun na gaba da zai shine karatun Fatiha. Shi karatun Fatiha shi ma sunna ne a mazhabar mu ta Malikiya, sunna ne. Ma'ana da mutum zai yi iya Fatiha ya yi ruku'i, ko da a rako'in farko ne na farko, shi ma ba za a ce sallarsa ba ce ba. A'a, sallarsa ta yi, domin shi ma wannan sunna ce. To amma dai ba a so mutum ya ke wasa dan an ce abu sunna ne kuma mutum ya mai da shi abun wasa, sai ce tunda ba dole ba ne ma ba sai na yi ba. A'a, lada mutum yake rasawa mai tarin yawa. Kawai dai hikimar da malamai ta sa suka bambanta tsakanin farillai da sunnoni da mustahabbai da rukunai din shine dan ka san hatsarin in kai wancan sallar ka ta ɓaci. Waɗannan kuma in baka yi su ba za ka iya gyara su ta hanyar sujudar rafkanuwa, ko kuma ba ma sai ka yi sujudar rafkanuwa ba. Irin su mustahabbai, su mustahabbai ba ma sai ka yi musu sujudar rafkanuwa ba. Irin su du'a'ul istiftahi, su waɗannan mustahabbai ne, ba za ma ka yi musu sujudar rafkanuwa ba. Irin su faɗin amin, in mutum ya manta bai ce amin ba, ba za a ce sai ya yi sujudar rafkanuwa ba. A karatun sura, bayan ka gama karatun Fatiha sai kuma ka karanta abin da ya sauwaka na sura. Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauwaka na alqur'ani. Kowace sura ka ga dama ya halatta ka karanta, ko daga farkon ta zuwa ƙarshe, ko ka datsi rabinta, ko ka datsi daga farko ka kai wani adadi, ko ka datsi ƙarshen ta, duk abin da ya sauka, ko aya ɗaya ce ko aya biyu, duk abin da mutum ya karanta ya halatta. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine ruku'i. Bayan mutum ya gama karatun Fatiha, ya yi karatun sura, to idan ya gama abin da yake gabansa shine ruku'i. Za ka yi kabbara lokacin da za ka yi ruku'i tare da ɗaga hannu. Za ka ɗaga hannu zuwa saitin kafaɗinka ko saitin kunnuwanka, kana mai yin kabbara sai ka tafi ruku'i ɗin. Za ka ce Allahu akbar, sai ka tafi ruku'i. Shi ruku'i shine sunkuyawa tare da kama gwiwoyin ƙafa. Lokacin da mutum ya yi ruku'i akwai abubuwa kamar haka. Na farko, an fi so, ana so mutum ya raba hannayensa haka, ya kama ƙoƙon gwiwarsa haka. Ba wai mutum kar ya dunkula hannunsa haka, ko kuma kar mutum ya tsokale da yatsunsa, ko mutum ya haka, ko wani abu makamancin haka, ko kuma mutum ya kama korinsa, ko mutum ya kama cinyarsa. A'a, ƙoƙon gwiwar ka ake so ka kama, yadda misali in wani abu ne ba zai iya ƙwace maka ba. Za ka kama a ƙoƙon gwiwarka haka. Sannan na biyu daga cikin abubuwan da ake so a ruku'i shine ƙafafuwanka su kuma suna kallon alƙibla, ba wai suka baza su suna kallon gefe ba, suna kallon kusurwa, a'a, suna fuskantar alƙibla. Sannan na uku shine idonka yana kallon inda ake yin sujjada, za ka ɗora goshinka. Sannan na huɗu shine ya zama gadon bayanka ya miƙe daidai, kar ya zama ka yi doro haka, ko ka ɗan ɗago haka, ko kuma ka kifa da yawa haka, ko kuma ka yi wani abu makamancin haka. An fi so da gadon bayanka ya zama a miƙe, sannan ya zama kanka yana setin gadon bayanka haka kenan misali. To idan mutum ya haka, wannan shine ya yi ruku'i cikakke ba tare da ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu da ba a sa shi ba. Idan mutum ya miƙo haka, wannan ba ruku'i ne mai kyau ba. Lallai ruku'i rukuni ne daga cikin rukunan sallah, wajibi ne da mutum ya tsaya, dole sai mutum ya tsaya ya kyautata shi. A bayan wannan lokacin da mutum yake ruku'i, zai yi tasbihin da ake a cikin ruku'i. Zai ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim sau uku, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau uku a asirce, ba wai a fili wani yana jin ka ba, a asirce. To wannan shine ruku'i. An fi so gadon bayan ka ya zama ya miƙe ta yadda da za a ɗauki ƙwarya a ɗora a gadon bayan ka, to za ta tsaya, ba za ta gangare ba. Amma mutumin da ya ɗan yi haka, ai kaga duk abin da aka ɗora a kansa zai gangare. Haka nan wanda ya haka ma, duk abin da aka sa zai gangare. Amma in ka tsaya haka a daidaice, to in an ɗora abu ana fata zai zauna ba tare da ya faɗi ba. Wannan ita ce siffar ruku'i da kuma abin da ake karantawa. Kuma ruku'i rukuni ne daga cikin rukunan sallah kamar yadda muka faɗa. Abu na gaba daga cikin ayyukan sallah shine ɗagowa daga ruku'i. Bayan ka gama ruku'i, to abin da yake na gaba wanda shi ma hukuncinsa farilla ne shine ɗagowa. Ba za ka yi ka gama ruku'i kuma ka wuce ka tafi sujada ba, a'a, sai ka ɗago, wannan dole ne. Lokacin da za ka ɗago, za ka ɗago kana mai kabbara tare da ɗaga hannu zuwa saitin kunnuwa ko zuwa saitin kafaɗu. Za ka ce sami Allahu liman hamida, su kuma mamu waɗanda suke bin ka sallah za su ce rabbana wa lakal hamd.
Su ma kuma ya halatta su ce sami Allahu liman hamida, amma ko iya rabbana wa lakal hamdu suka faɗa ya halatta. Wannan ɗagowa daga ruku'i wajibi ne. Shi kuma faɗin sami Allahu liman hamida wannan sunna ne. Idan mutum ya manta bai faɗa ba, babu laifi akan sallarsa, ba ta ɓaci ba. Sai abu na gaba shine daidaituwa bayan ɗagowa daga ruku'i. Lokacin da mutum ya ɗago daga ruku'i ya zama wajibi ya daidaita tukunna, ba kana ɗagowa haka kuma kai sauri kafin ka gama miƙewa ka koma ka tafi sujada ba, irin yadda wasu suke sallah ko a kasuwa ko wani abu makamancin haka. Wajibi ne in ka ɗago sai ka miƙe tukunna, sai ka tsaya ka daidaita a tsaye kafin ka tafi sujada. Wannan shi ma wajibi ne, dole ne sai mutum ya daidaita. Shi ne abin da malami Ahalari yake cewa al-i'tidal, ma'ana daidaituwa, sai ka daidaita. Kamar yadda hadisin wanda ya ɓata sallarsa wanda manzo Allah ya koya mana sallah ya nuna. Duk abubuwan da malamai suka ce duk abubuwan da manzo Allah ya faɗa a wannan hadisin na wanda ya ɓata sallarsa, to wannan abubuwan wajibi ne. Duk abin da manzo Allah ya ce ma ka yi kaza, kar kai kaza, to wannan abin da ya ce yi din, to wannan wajibi ne, dole mutum ya yi shi. To kuma a cikin hadisin ya ce idan ka ɗago daga ruku'i sai ka daidaita, to wannan daidaituwar wajibi ce. Saboda haka mutum ya ɗago sai ya daidaita ya tsaya tukunna, sannan kafin ya tafi sujada, ba yana ɗagowa haka kafin ya gama miƙewa ya koma ya tafi sujada. Amma bayan mutum ya ɗago daga ruku'i ba zai sake mai da hannunsa kuma akan ƙirjinsa ba kamar yadda ya lokacin da yake a tsaye. Lokacin da yake a tsaye yana karatun Fatiha zai ɗora hannunsa na dama akan na hagu. To idan ya ɗago daga ruku'i kuma ba zai sake mayarwa ba. Sheikh Albani, masanin hadisin wannan zamani, ya ce babu dalili akan wannan. Duk malaman da suka kawo wannan sun yi kiyasi ne akan tsayuwa, wanda wannan dalili bai zo akan ta ba. Dalili ya zo ne akan wancan. Saboda haka ya ce bai ga dalilin da zai sa mutum ya ɗago daga ruku'i kuma a ce ya sake mai da hannunsa haka ba. Asali shine ka saki hannu. A can ma an ce ka ɗora hannunka akan ƙirji ne saboda akwai dalilin da ya nuna a yi. To a nan tunda ba a samu dalilin ƙarara ba, kamata ya a bashi. Da haka idan mutum ya ɗago daga ruku'i zai bar hannunsa a ƙasa haka, ba zai sake ɗorawa akan ƙirji ba. To abu na gaba da yake abin da yake gabansa, wajibin da yake gabansa ko farilla daga cikin farillan sallah shine sujjada. Mutum zai yi kabbara ya tafi sujjada, zai yi kabbara ya tafi sujjada. Lokacin da mutum zai tafi sujjada, zai tafi yana cewa Allahu akbar tare da fara gabatar da hannayensa. Hannaye za ka fara gabatarwa su taɓa ƙasa haka kenan, Allahu akbar. Ba wai mutum ya fara gabatar da gwiwoyinsa ba. Mutum ya haka misali Allahu akbar, a'a, ba gwiwoyin ake so su fara taɓa ƙasa ba, hannayen su ake so su fara riga zuwa, sai sun zo tukuna sannan sai kuma gwiwoyin su. A lokacin bayan mutum ya gabatar da hannayen, sannan gwiwoyi sun sauka, to zai sunkuya, zai ɗora goshinsa a kan ƙasa tare da hancinsa. Wannan dole ne da goshi da hanci su taɓa ƙasa. Goshi dai wajibi ne ya taɓa ƙasa, shi wannan wajibi ne. Hanci kuma ya taɓa ƙasa, wannan sunna ce. Bayan mun ɗago daga sujjada ta biyu, raka'a ta biyu, to abin da yake gaba shine zaman tahiya na farko. Amma haka mun yi raka'a ta biyu mun gama, mun ɗago tare da kabbara Allahu akbar, to sai mu zauna mai zaman tahiya na farko. Zaman tahiya na farko, mutum zai zauna siffar zaman iftirash da aka sani, wanda shine ake yi tsakanin sujjadu guda biyu. Mutum zai zauna a kan kafarsa ta dama, a ta hagu, ya tokare kafarsa ta dama tare da ɗan yatsun kafar suna fuskantar alƙibla kamar yadda aka gani haka. Wannan kafar dama ce, ga ta an tokare ta, ɗan yatsu suna fuskantar alƙibla, ba haka ba, ba kuma haka ba, ba haka ba, kuma haka ne mutane suke yi ba. Tare da cewa ya halatta mutum ya haka a zaman tsakanin sujjadu guda biyu. To amma a zaman tahiya wannan zaman ake so mutum ya yi. Idan ya yi wannan shi ne zaman tahiya na farko. Da haka wannan zaman tahiya na farko kenan muke yi yanzu. Mutum zai karanta karatun tahiya, shi ne at-tahiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Zai ke zaman tahiya zai nuni da ɗan yatsarsa na hannun dama, manuniya, wannan ɗan yatsa zai yi nuni da shi haka, ba wai haka mutum zai zauna kawai yana karatun tahiya ba, zai nuni da ɗan yatsarsa. Kuma ya halatta ya riƙa karkaɗa shi, akwai dalili shi ma da ya nuna halaccin haka. Bayan mutum ya gama karatun tahiya kamar yadda muka karanta, sai kuma salatin annabi. Amma sigar salatin Ibrahimiyya, ba kowane salati na annabi ba. Salatin Ibrahimiyya shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan nan mutum ya gama, shikenan, sai ya miƙe zuwa raka'a ta uku. Mutum zai yi kabbara ya miƙe zuwa raka'a ta uku. Daga nan mutum ya karanta Fatiha kaɗai, sai ya sujjad, sai ya ruku'i, ya yi kamar yadda ya yi a raka'a ta farko ba tare da sura ba. Haka nan raka'a ta huɗu ita ma. Bayan mutum ya gama raka'a ta huɗu, abin da yake gabansa shine zaman tahiya na ƙarshe. Yana sujjada ta farko a tsaye. Bayan mun gama sujjada ta farko, mun gama karatun da ake cikin ta, sai kuma mu ɗago domin mu yi zaman tahiya na ƙarshe. Zaman tahiya na ƙarshe shine za mu yi, yana da kalar zama iri uku. Akwai irin wannan, shine tawarruk kenan. Za ka shigo da ƙafarka ta hagu ƙarƙashin ƙafarka ta dama, sannan ita kuma ta daman ka tokare ta kamar haka, kamar yadda. Sannan ya halatta kuma mutum ya haka shi ma. Sannan ya halatta kuma mutum ya shi wannan ta hagu ya shigo da ita tana haka. Duka wannan ya halatta, duk wanda mutum ya halatta. Da haka wannan shine zaman tahiya na ƙarshe. Sannan mutum zai karanta karatun tahiyya: attahiyatu lillahi wa salatu wa tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan sai ya kai salati ga Annabi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yana nuni da ɗan yatsarsa ko yana karkaɗa shi. Bayan nan, in a zaman tahiyya na ƙarshe ne, ya halatta mutum ya addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Daga nan sai mutum ya sallama. Za ka kalli ɓangaren ka na dama kai sallama: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shikenan, mutum ya haka ya gama a sallar azhar. Sai kuma zikiran bayan ita sallama, ita ma wajibi ce. Zaman tahiyya da karatun tahiyya sunna ne, amma sallama wajibi ce. Mutum ya gama karatun tahiyya ba zai tashi tafi harkokinsa ba, dole ne sai ya yi sallama. Sai kuma ya azkar ɗin bayan sallah. In mutum ya haka ya gama sallah, tare da cewa azkar ba wajibi ba ne, ko mutum ya tashi tafi ya sauke a farillar da Allah ya ɗora masa. Wannan shine ƙarshen darasinmu na sallar azhar. Wannan shine ƙarshen darasinmu na sallar la'asar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo na kwance.
Abu Yasir Online Institute. Abu Yasir Online Institute. Institute.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.